Bismillahir Rahmanir Rahim. Huriya, kashi na 24. Kuka take sosai tana ƙara jin tsanar surukarta a cikin ranta. Ta yi kuka sosai har sai da idonta ya kumbura, baƙin ciki ya haɗe mata. Idan cikin nan ya bayyana babu wanda zai yarda a daji ta samo shi, domin shekara 3 yanzu da faruwar abin. Sannan kuma bata san abin da za ta faɗa a ɗanta da ‘'yan uwanta ba. Gashi kuma ba za ta iya amincewa da buƙatar aljanun malam ba. Idan ta tuna da fasan da ke ƙafa ma sai ta ji kamar za ta yi amai, balle kuma a ce ta kwanta gado ɗaya da shi. Ba ƙauyen da Goro ya gama wa fenti a haƙwara, mutumin da bai wuce ya zama mai gadin gidanta ba. Har aka kira Isha kuka take, ko ta haƙura idan ta tuna sai ta ji kukan ya dawo mata. Ita ba da samun nasara ba, ita da kwasar ciki, ga kuma buƙatar malam a yanzu. Da zuciyarta take shawara, ko dai ta ƙyale shi ne ta nemi wani malamin. Ta wani ɓangaren kuma tana ganin kamar kamun ta samu wani malamin da zai kwantar mata da cikin kamar yadda wannan yayi, abu ne mai wahala. Kuma bata ma san sharrin da zai iya binta da shi ba. Ta kuma san cikin ba zai ciri yanzu ba. A lokacin da yake wata 3 ma an faɗa mata akwai matsala a zubarwan, bayan kuma ta sha magani bai zube ba, balle kuma yanzu da ciki ya sha kwanci shekara 3. Carbin da ke hannunta kawai take ja, ta ma rasa ta ina za ta fara. Salati za ta yi ko tasbihi ko istighfari. Gaba ɗaya ta rasa abin da ya kamata ta yi, sai kuka kawai take tana juya carbin. Salamu alaikum. Ta yi gaggawar kawar da fuska ba tare da ta amsa sallamar ba, sai dai hakan bai hana ɗanta Fadil fahimtar kuka take ba. Ya fahimci fushi take da shi, domin tun ɗazu da ya shigo gaishe ta da safe bata amsa ba. Subhanallahi, Hajiya lafiya? Ya faɗi bayan ya zauna a gefenta yana kallon damuwar da take tattare da shi da ta gagara ɓoyuwa. Kamar mai nema, sai kawai ta fashe da kuka. Abin yana cin ta a rai, kuma bata isa ta yi labarin da kowa ba, domin babu wanda ya san komai sai Aminu ya takaltime. Ko da za ta faɗa kowa a duniya, ba za ta yi gangancin faɗa Fadil ba. Tana jin kamar a ce abin da za ta iya fitarwa ne ta tattauna, amma babu hali. Allah ya sa ba ni ne sila zuba hawayenki ba Hajiya. Ta ƙara kawar da kai, ta tsagaita kukan tana share hawaye. Sai dai bata yarda ta kalli gefen da yake ba. Hakan kuma sai ya ƙara ɗaga masa hankali. Hajiya, ki yi haƙuri don Allah idan ni na ɓata miki rai. Faɗin ba shi da amfani, domin na sha faɗa babu abin da ya canza. Amma dai zan baka zaɓi uku a yanzu Fadil. Ko dai ka saki Afra, ko ka ƙara aure, ko kuma na yafe ka, yafewa ta har abada. Bai san lokacin da jikinsa ya saki ba, ya yi nauyi a gurin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajiya ta tabbata dai saboda ni kike zubar da hawayen nan. Hajiya ina son matata sosai, domin ina jin daɗin zama da ita. Amma wallahi zan iya rabuwa da Afra matuƙar hakan ne burinki, kuma zan ƙara aure idan har hakan zai saka ki farin ciki. Amma ba zan iya haƙura da ke ba. Ba zan yarda ki yafe ni ba. Ba ni da wani abu da ya fi ki muhimmanci a duniyar nan. Gaisuwa da na miki ma ɗazu na tafi biki amsa min ba. Ban wani cikin farin ciki ba. Ya sauke ajiyar zuciya yana sauke kanshi ƙasa. Na ji daɗi da kika sauƙaƙa min kika bani zaɓi har uku, kuma na zaɓi na ukun. Zan ƙara aure, kuma na miki alƙawarin matar da kike so ita zan aura. Allah ya huci zuciyarki. Ya miƙe tsaye yana faɗin zan tafi, Allah ya tashe mu lafiya. Har ya fice bata jiyo ta kalli inda yake ba. Ba ta jin tana da wata maƙiyiya a yanzu fiye da Afra, saboda tana ganin saboda ita ne ɗanta baya mata biyayya kuma ya canza mata. A da can baya kamun Fadila ya aure, shi ɗin ɗan mamansa ne, kullum yana gida ba shi da abokin hira sai ita. Komai zai yi sai ya faɗa mata, tufafi ma ita take ba shi shawara wanda zai saka. A gidanta yake zaune, sai dai yana haɗuwa da Afra, sai ya fara canza mata. Bayan kuma ya guji matar da ta so ya aura da farko, har ta kai ya kasa zama a gidan kamar yadda ta buƙata. Saboda Afra ta nuna masa ta fi sha'awar zama a gidanta ita kaɗai. Ba dole sai a gidan mahaifinsa ba kamar yadda Hajiya Fati take so. Shi ma kuma da ya tunani sai ya yarda da shawararta. Yana yin auren sai rayuwarsa gaba ɗaya ta koma gidan matarsa. Zaɓin tufafin da zai sa, wasa da dariya, ko wani abin na rayuwa da matarsa yake yi ba da ita ba. Idan ma zai nemi shawararta, sai idan wani abin ne da ya shafe ta ko kuma yake da muhimmanci sosai. Idan zai siya mata tufafi, zai ɗauki Afra su tafi tare. Afra ta zaɓa mata tufafi mai kyau mai tsada, su kawo mata. Sai dai hakan baya ƙara komai sai wutar ƙiyayya Afra a zuciyarta. Duk kuwa da kasancewa tana kyautata mata. Wannan yasa ta fara zagon ƙasa, tana son ya saki matar tasa. Shi kuma ya nuna mata yana son matarsa. Kuma idan ya rabu da ita, ba shi da mai riƙe masa yaransa. Cikin matuƙar damuwa Fadil ya isa gidansa, ya samu kansa da zama a cikin mota ya kasa buɗewa ya fita.
Shi dai a ra'ayin kansa ba shi da burin auren mace fiye da ɗaya, saboda baya son tashin hankali, kuma yana son matarsa tana son sa. Yanzu ma yana cikin tashin hankalin rashin jituwa da suke samu da hajiyarsa, ina ga ya ƙara aure. Sannan duk wannan soyayyar da biyayya da Afra take masa, ya rasa da me zai saka mata sai kishiya. Jan ana ƙwanƙwasa ƙofar mota ya sa ya ɗaga kai, sai ya yi arba da annurin zuciyarsa tana aiko masa murmushi. Ya sha ado cikin rantsatsi a tamfar da ya siya mata a gurin Khadija Candy, wadda ta karɓi jikinta sai ƙyalli take, kamar an watsa mata gold. Ya sauke gilashin mota. "Madam, yallaɓai, yau lafiya kake kuwa?" Ya sauke ajiyar zuciya sannan ya buɗe mota ya fito ya rufe. "Habibina, faɗa min me yake damunka? Dama tun jiya na lura da haka. Me ke damunka?" Sai da ya buɗe bakinsa sau biyu, sannan iya aje numfashinsa a mahallinsa. "Afra, yau na ga Hajiya a cikin wani hali da ban taɓa ganin ta ba. Ban san wata rana ɗaya da Hajiya ta zubar da hawaye ba saboda ni. Sai ranar da aka ɗaura aure na, amma shi na farin ciki ne, yau kuma aka san sa ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mai ka aikata mata haka wanda ya ɓata mata rai, Abban Aiman?" Ya yi shiru yana kallonta ba tare da ya iya amsa mata ba. Tana ganin haka ta san inda matsalar take kuma ba ta buƙatar ƙarin bayani. A take zuciyarta ta fara bugawa. "Hajiya ta ce ka sake ni ne? Dan Allah kar ka ƙara minti ɗaya a gidan nan baka aikata abin da mahaifiyarka take buƙata ba. Akwai biro da takarda a cikin motar nan, don girman Allah ka ɗauko ka rubuta min, matuƙar haka ne sila zubar hawayenta." "Ba saboda haka ba ne." Ya amsa ta har lokacin yana kallonta. "To menene?" "Aure take so na ƙara." Bugun zuciyar da ta ji a yanzu da ya faɗa mata buƙatar Hajiya ya ɗara wanda ta ji lokacin da take zargin sakinta Hajiya ta ce ya yi. Sai dai ko kaɗan bata yarda ta nuna masa ba. Sai ma dariya da ta fara yi, dariya sosai, har sai da mai gadinsa ya juyo ya kalli gurin da suke tsaye. "Shi ne kawai? O ya rabi, ai Hajiya ta yi min da sauƙi. Ni a yanzu ba ni da tashin hankali kamar na rabuwa da kai. Ko da raina Hajiya za ta ce ka cire ka kawo mata, mai sauƙi ne, matuƙar ba cewa ta yi na rayu babu kai ba." Da mamaki yake kallonta, babu alamar tashin hankali a tare da ita, sai ma farin ciki. "Afra, wasa kike ko?" Ta ware hannayenta ta riƙe hannayensa suka nufi cikin gida. Sai da ta raka shi har ɗakinsa, ta taimaka masa ya fara cire tufafinsa. Sannan ta ce, "Yallaɓai, ko da ka auro ni fa, mahaifina mace uku yake aure. Na buɗe ido a gidanmu na ga mahaifiyata da abokan zama, ba ita kaɗai ba." "Na sani, amma na san kina hakan ne kawai don ki bani ƙwarin gwiwa. Amma ku mata ba kwa son kishiya. Abban Aiman, idan ban taimaka maka kayi ma Hajiya biyayya ba, ni da kai duk a wuta za mu tashi. Kar ka manta, ni fa 'yar gidan malamai ce. An karantar da ni, ni ma na karanta. Na san haƙƙin uwa akan 'ya'yanta. Ina zan yarda Hajiya ta sake zubar da hawaye saboda mu? Dan Allah kar ka fara tunanin wani abu ko ka damu. Kuma wadda Hajiya take so za ka aura." Ta faɗi tana lakaci hancinsa tana dariya kamar yadda ta saba, kamar bai faɗa mata komai ba. "Shiga kai wanka ka fito, bari na shirya abinci. Kuma saura idan ka fito ka manta baka yaba kwalliya da na yi maka ba." Ta buƙata, sannan ta fice tana dariya. Shi dai mamakin ƙarfin halinta ma ya hana shi ya motsa daga inda yake. Tana fita daga ɗakin ta nufi kicin ɗinta. Ƙofar kicin ɗin ta fara riƙewa, ta kai hannu ta dafe zuciyarta. Ɗaya hannun kuma ta riƙe ƙofar kicin ɗin da shi, kafin ta saki ta nufi sink ta ɗora hannayenta, hawaye suka fara zubowa. Huriya. Sai da aka fara kiran magariba, sannan ta fito daga gadin ɗin, ta dawo cikin falon. Ɗakinta ta shiga ta yi alwala ta yi sallah, sannan ta sauko Namura na mata magana. "Na tura miki kuɗin." Da sauri ta nufi gurin da take zaune ta rungume ta. "Na gode sosai, yaya Namura." "Kar ki dami ‘yar ƙanwata." Namura ta amsa mata tana dariya. Huriya ta zauna kusa da ita tana matsar yatsun hannunta. "Yaya Namura," ta ɗago ta dube ta. "Ina son na tafi gidan su Husna don Allah." "Yanzu?" "Eh, ba zan daɗe ba." "Ok, sai kin dawo. Amma momi ba ta sani ba, kar ta zo duba ni. Kuma kin san ba ta son a shiga ɗakin ta balle na faɗa mata." "Je ki kawai, zan faɗa mata." Ta tashi cikin jin daɗi da murmushi a fuskarta. Ta sake haura sama ta shiga ɗakinta. Jakarta ta buɗe, ta ɗauko ATM ɗinta ta ɓoye a cikin rigarta. Sannan ta ɗauko hijabinta ta sa, ta sake saukowa ta fice. Tafiya take kamar ana ɗaga ta sama saboda sauri. Tsoronta kar wani ya fito daga yaran Hajiya Kaltuma su hana ta fita, ko kuma Abba ya dawo a daidai lokacin. Ta san shi ma ba zai bar ta fita ba. Kamar an koro ta, haka ta dinga ƙwanƙwasa gate ɗin gidan su ƙawarta, Kuma maƙociyarsu, don gida huɗu ne a tsakaninsu. Mai gadin na buɗe gate ɗin ta faɗa da sauri. Ina wuni, baba? Lafiya lau, Huriya ce? Ni ce baba, sannu da aiki. Yauwa. Ta nufi ƙofar shiga tana tafiya a hankali don ta riga ta shigo cikin gidan. A falo ta samu ƙawarta da ƙannenta suna hira. Husna na ganinta ta taso da sauri ta rungume ta. Oyoyo Huri! Huriya ta yi dariya. Sai da ta gaishe su gaba ɗaya sannan suka shiga ɗakin Husna. ATM ɗinta ne abu na farko da ta fara danƙa mata. Me zan yi da ATM? Ba ke na ba ba, don Allah taimako nake so ki min, Husna. Kin ga ke ana barin ki fita. Don Allah ki kai wa Amma, akwai 20,000 a ciki. Ɗazu yaya na mara ta saka min. Kin gani ba school nake zuwa ba yanzu, balle na biya. Kuma idan na ce zan je Hajiya ba za ta bari ba. Abba ma faɗa yake yi. Insha Allah zan kai mata. Huriya, waya zancen makarantar ki? An kusa rufe siyar da fom fa. Kin ga da kina zuwa makaranta irin wannan duk ba zai gagare ki ba. Sai ki ta sata hanya kawai ki tafi. Ban sani ba Husna, ba ni zan saka kaina a makaranta ba. Abba kuma bai yi wani motsi ba. Sun ƙyale ni a haka nan ina zaune kawai. Gidan ma babu daɗi. Ta sauke kanta ƙasa, hawaye suka fara sako mata. Husna, ina cikin kaɗaici. Komai baya min daɗi. Na yi kewar waɗannan kwanakin da zan zauna muna hira da abba na yana dariya. Na yi marmarin jin murya Amma. Na yi marmarin ganin mu a inuwa ɗaya. Na yi marmarin Hamad. Faɗan da muke ma na yi marmarinsa. Husna, kowa yana da uwa a gidan, yana da abokin hira. Ni kuma ba ni da shi. Idan suna buƙatar abu kowa zai je gurin mahaifiyarsa ta yi masa ko Abba. Ni kuma ba ni da uwa a gidan. Idan kuma na kusanci gurin da Abba yake sai ya rufe ni da faɗa. Baya ma son ganina. Husna ta tafa kafaɗarta tana jin tausayinta. Ki yi haƙuri Huriya. Wata rana komai zai wuce ya zama tarihi. Huriya ta kalle ta, hawaye yana mata sallama. Hakan na nufin Abba ba zai sake sona ba kamar da kenan? Hamad ba zai dawo ba? Ba haka nake nufi ba. Ina nufin wata rana rayuwar farin ciki za ta dawo miki, komai zai wuce. Ɗazu ma sai da muka yi hirarki da Umma. Ita ma take tambayar magana karatunki. Ta ce kina ba ta tausayi sosai saboda halin da kike ciki. Husna, ina cikin ƙunci, ina jin rashin sakewa. Sai na ji kamar a wani guri nake raɓa ba a gidan mahaifina ba. Komai zai wuce Huriya, ki yi haƙuri. Me Amma za ta yi da wannan kuɗin? Ta share hawayenta. Gogo ta faɗa min an kai Amma gurin magani, kuma mutumin ya ce sai an ba da 150,000. Shi ne ɗazu da yayan Namura za ta siya min abu, na ce ba na so ta bani kuɗin kawai, zan ba wa Amma. Saboda Gogo ta ce ba su da kuɗi yanzu, duk sun kashe kuɗin da ya rage musu, gidan da suke ciki za a siyar. Ni kuma ba na son a sai da gidan. Kuma ban isa na tunkari Abba na ce mishi ina son kuɗi ba. Sai ya fara min faɗa. Ni tsoron ganin sa ma nake yanzu. Inna lillahi. Abin har ya kai haka? Wallahi duk wanda ya raba ki da mahaifinki ya ci amana ki Huriya. Da a baya ne ko miliyan kika ce kina so Abba zai baki. Ya Allah ka dubi Amma ka bata lafiya. Zan faɗa wa Umma insha Allahu za ta cika kuɗin. Huriya ta rungume ta da sauri. Na gode Husna, na gode, Allah ya saka miki da alheri. Ba komai, Allah ya kawo miki sauƙi. Amin. Zan tafi kar a fara nema na bana kusa. Oke, mu je sai ki gaishe da Umma sai a raka ki. Sun tashi a tare, Husna ta saka hijab ɗinta suka fito daga ɗakin. Husna ce ta yi mata jagora zuwa ɗakin ummanta. Ba dan gidan yana baƙonta ba, sai dan za ta fi sakewa idan Husnan ta shiga gaba. Mahaifiyar Husna ta amsa da fara'a tana saka Huriya albarka, sannan ta ƙara ja mata kunne akan addu'a da kuma haƙuri. Kar ki wasa da addu'a, kina ganin yadda aka mai da mahaifiyarki bayan an cire ta a gidan ubanki. Ke ma kuma an shata muku layi. Ki ta faɗa Allah matsalarki, sannan ki ƙara haƙuri. Ki yi ta haƙuri Huriya, komai zai wuce. Insha Allah Umma, na gode. Ta tashi ta fito, suka jero da Husna a harabar gidan suna tafiya suna hira. San ba ta lura da yayan Husna da ke tsaye a can gefe tare da abokinsa yana hira ba, har sai da abokin ya kira ta. Hey, young lady. A tare suka juya, suna haɗa ido sai ya saka mata murmushi. Ita ma ta ɗan yi masa murmushinta mai tsada, sannan ta gaishe su. Ina wuninku? Mutumin ya tako ya ƙaraso gurin da suke tsaye tare da yayan Husna. Har lokacin tufafin da ta fara ganin shi da su, su ne sanye a jikinsa. Wato wandon sojoji da baƙar rigarsa T-shirt. Kin gane ni? Ta ɗaga kai kaɗan, sai ya murmushi. Ina ƙawarki?
Yaya ta ce. Amma fa ta iya driving. Kun bani wahala ɗazun fa, but I still enjoy it. It was fantastic. Bata ce masa komai ba har ya sake wata tambayar. Nan unguwa kuke? Nan ma bata amsa masa ba. Yayan Husna ya tambaye shi, ka santa ne Ethiopian? Eh, mun haɗu ɗazu a Sarauta Mall. Ta juya za ta fara tafiya. Please ki kira ta mu gaisa idan kusa ne, ko kuma ni ki gayyace ni in je in gaishe da yayarmu. Zan faɗa mata. Ta faɗa ba tare da ta jiyo ba. Ok, ina nan ina jira. Kamar da yadda ta saba, bata ce masa uffan ba, sai kallon juna da suka yi ta da Husna. Sannan ta shiga faɗa Husna yadda suka haɗu. Har bakin gate ɗin gidansu Husna ta rako ta, sannan suka yi sallama ta shiga. Husna kuma ta juya ta koma. Hannayenta naɗe a cikin hijab ɗinta ta shigo falon Momi. Namra na zaune a gurin da ta bata tana operating ɗin wayarta. Momi kuma tana zaune a gefen ta ɗaya kujerar tana cin abinci. Huriya ta fara isa gurin Momi ta ɗan rusuna ta gaishe ta. Momi, sannu da gida. Daga ina kike? Namra ta yi karab ta ce ta faɗa min da za ta fita. Momi ta ɗauke kai ba tare da ta sake cewa komai ba. Huriya ta tashi ta nufi gurin da Namra take zaune, ta kai bakinta saitin kunnenta. Yaya Namra, wannan mutumin da muka gani ɗazu ya tsere da ke, har kika karɓi katinsa? Na gan shi yanzu a gidan su suna tare da yayanta, kuma ya ce wa in kira ki ku gaisa. Namra ta waro ido tana kallonta da mamaki. Da gaske? Huriya ta ɗaga mata kai. Ya ce ba zai tafi ba, wai yana jiran ki sai kin zo. Ya aka ya gane ki? Namra ta tambaya kaɗan kaɗan tana ɗan murmushi. Huriya ta ɗaga kafaɗinta alamar bata sani ba. Ok, zan je. Huriya ta yi murmushi tana amsa mata da kai, sannan ta ɗaga ta nufi ɗakinta. Bayan ta mai da ƙofar ɗakin ta rufe, ta cire hijabinta ta zauna a bakin gado. Ta ɗauko Ƙur'ani ta buɗe tana karatu. Ba ta ɗaga ba sai da aka kira sallar isha. Sannan ta aje, ta ɗauki hijabinta ta sa, ta gabatar da sallar isha. Tana sallamewa Namra ta turo ƙofar ɗakin ta shigo tana murmushi. Na je mun gaisa, amma ya tambaya wai ko ni na hana ki dawowa. Huriya ta yi murmushi, tana karanta addu'o'in sallame sallah. Namra ta zauna a bakin gadon Huriya. Yana da ban dariya. He's nice. Na yi mamakin yadda ya gane ki. Huriya ta shafa addu'a da take, ta miƙe tsaye tana kallon Namra, duba irin na tuhuma. Yaya Namra? What? No, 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 please don't. Daga haɗuwa da mutum? Don't, please. Ta tashi da sauri ta fice tana dariya. Huriyar ma dariya ta yi, ta hau kan gadonta ta kwanta. Zuciyarta cike da farin ciki na alƙawarin da Husna ta yi mata, don ta san za ta cika. Washe gari da yamma, Husna ta da mata da martanin cewa ta faɗa a ummanta, kuma ta cika kuɗin. Sannan abin daɗin ma har ta tafi ta kai wa gogo. Har suna saka mata albarka suna gode wa umma. Huriya ta rungume ta da sauri tana murna. Na gode sosai Husna. Ba komai, taron mu ta wuce haka. Sannan umma ma na ji tana magana akan makarantarki, don ta nuna damuwarta akai sosai. Ni ma abin yana damuna. Ina son na yi wa yaya magana. Shi zai iya magana da Abba ko Allah zai sa ya tana da niyyar saka ni. Huriya da neman magana? Wace miki Abba ya manta da ke? Ta yi dariya. Haka dai nake gani. Kin ga bari in tashi, ke ma haka kike, da kin zo gidanmu ba kya wani daɗewa sai ki fara cewa za ki tafi. La, to ai ni kin san yadda gidanmu yake, ba ni da freedom ne. Amma ke ba a miki tsananin da ake min. Dan Allah ki zauna Husna, na ji daɗin zuwanki. Ba zan zauna ba, mu je ki raka ni. To idan na zo zan sake daɗewa. Na ƙi wayan. Zan tafi idan ba za ki raka ni ba. Huriya ta tashi da sauri ta ɗauki hijabinta ta sa, sannan ta bi bayan ƙawarta da tuni ta fice daga ɗakin. A tare suka ɗaga kai suna kallon Ruma da ke isar da saƙon Hajiya Kaltuma ga Huriya. Ni kuma? To mene Hajiya take nema na? Saƙo aka kawo miki. Gaban Huriya ya faɗi, ita da Husna suka kalli juna, kamun suka kalli Ruma da tuni ta wuce abinta, ta bar su tsaye akan bene. Kin yi da wani za a kawo miki saƙo ne? A'a wallahi, ni wa nake da shi da zai kawo min saƙo? Kuma idan za a kawo saƙo da sani na ai ba za a kai ɓangaren Hajiya ba, sai dai nan da nake zaune ko? Haka ne kuma. To saƙon me? Ban sani ba. Allah ya sa ba wani sharrin za a ƙulla miki ba. Amin, bari na tafi, kan na daɗe kuma na yi laifi. Husna ta dafa ta. Raka ki? A'a dan Allah, ki tafi. Idan Hajiya ta lura da yawan zuwan da kike za ta iya ɓata alaƙar mu. Ni kuma ba na son haka. Shikenan. Tare suka sako, masu aikin Momi suka gaishe da baƙuwar Huriya duk da kasancewa ta yarinya.
Ta amsa cikin ladabi, domin ba ta haɗu da su ba lokacin da ta shigo falon, sai yanzu da za ta fita. A ƙaramin gate suka rabu, Husna ta nufi ɓangaren gate ɗin fita daga gidan. Huriya kuma ta nufi ɓangaren Hajiya Kaltume, gabanta na faɗuwa, domin ta san ita kullum mai laifi ce a gurin Hajiya. Kai jama'a, lallai Huriya kina ganin ikon Allah. To wannan lamari farin jini za a ce mishi ko kuwa ƙaddara? Ba a gama da wancan sarautan ba, an samu wani sarauta. To, ko da yake ba mu san wannan sarautar wa yake bibiya ba, Huriya ce ko kuma Namura? Me Hajiya Kaltuma take nema da Huriya? Me kuma ta aikata wannan karan? Wani abin za a ƙara liƙa mata? Don wannan kira na Hajiya Kaltume ga dukkan alamu da walakin. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.